Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Kimiyya. Shirin Duniyar Kimiyya shiri ne da ke zuwa daga kafa yada labaran Guarantee Radio, hasken al'umma, da ke yada shirye-shirye a kan mita 94.7 a zango na FM. Sunana Munir Lawan Albacirawi da ke shiryawa na kuma jagoranci gabatar da wannan shiri a kowane mako a irin wannan lokaci. Kamar yadda mai sauraro ya sani, shirin Duniyar Kimiyya shiri ne da ke tattauna batutuwa da ke da alaka da kimiyya tun daga samuwar duniya, samuwar ɗan adam, tsirrai, tsuntsaye da sauran halittu, na yadda kimiyyar halittarsu ko samuwarsu ta kasance. Musamman muna gabatar da wannan shiri ne domin ɗaliban kimiyya da kuma al'ummar duniya da ke sauraron mu domin samun ilimi akan kimiyyar duniyar da kuma kimiyyar dukkan wasu halittu da abin da ke kewaye da su. Kamar yadda aka ji mu a makon da ya gabata, mun kasance ne da Muhammad Ibn Abubakar, watan Young Booster 01 kamar yadda sunansa yake a shafin sana TikTok, wanda ke yin tattaki tun daga Bornon jihar Najeriya domin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. A makon da ya gabata mun faro da bayani akan samuwar duniya. A wannan sati, a wannan lokaci, da ikon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, a inda shi Young Booster ke mana bayani akan samuwar duniya, inda ya faro da bayani akan Big Bang. Young Booster, ai sallama da mai sauraro.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Duniyar Kimiyya, na wannan tasha mai albarka, wato Guarantee Radio, mita 94.7 zangon FM.
To madalla, da ikon Allah yanzu kuma Young Booster zai kasance da ku kai tsaye a cikin wannan shiri, inda zai dora kamar da ya kasance a wancan makon. Inda ni kuma zan bashi filin domin ya sukuwo shi da zamiya. Da fatan za a gyara zama domin kasancewa da Young Booster 01. Young Booster, tafaddal.
Ni ne naku kaman kullum Muhammad Ibn Abubakar, wanda aka fi sani da Young Booster 01 a shafin TikTok da ma sauran shafukan sada zumunta. Kuma wato ni ne zan ci gaba da bayani a inda muka tsaya a shirinmu da ya gabata. In ba manta ba, cikin shirinmu da ya gabata mun yi magana ne akan samuwar duniya, inda muka ce duniya ta samu asali ne daga wani Big Bang. Amma kafin nan ka kai ga gane wancan Big Bang din da ma yanda abubuwan yake, kuma ka fahimta ka tabbatar cewa ba wai soki burusu ake yi ba, sai ka fahimci menene energy, menene wato gravity, sannan menene force. Bayan nan kuma muka ce hakan ya faru ne a shekara biliyan 13.7, wasu suka ce da ɗigo takwas da ya gabata. Wanda shi ma kafin ka fahimci wancan, ka gano ta yaya aka yi wayannan shekaru aka san su, bayan ma a lokacin ana magana ba a halicci duniya ba ma, balantana a halicci kakan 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 wanda ya wato ainihin ya gano wannan abu. To dole sai ka fara da fahimtar tafiyan da haske yake da shi, wato light traveling. Shi haske kuma mun yi bayani akan shi, muka kawo misalsalu akan yanda wato ainihin haske yake tafiya daga wuri zuwa wuri da kuma lokacin da yake ɗauka. Bayanin wato misali na gaba da zan baku akan wannan haske shine misali a ce ka kunna toci, kuma misali a ce irin tocin nan ne na patrol wanda yake da ƙarfi, yake iya zuwa wuri mai nisa, kuma ka haska wani tsauni mai nisa shi ma. Idan ka lura daga kunna wankan tocin da kuma lokacin da hasken ya iso wancan tsauni ko kuma wancan wato ainihin bene da kake haskawa ko ma ina kake haskawa mai nisa, za ka ga babu ma bambancin lokaci, wato babu wato ainihin time differences, babu bambancin lokaci tsakanin lokacin da ka kunna tocin da kuma lokacin da wancan tocin ya iso inda kake haskawa, za ga babu bambanci. Sannan kuma wato misali da zan muku na gaba shine misalin wato wutar lantarki. Duk da cewa gudun wutar lantarki bai ma kai kusa da gudun haske ba, amma a hakan zan ƙara baku misalin gudun wutar lantarki. Idan ka lura wutar lantarki, misali a ce kana wani anguwa ne da wani, ko ba ka ba, amma dai kuna gari ɗaya. To amma idan aka tashi kawo wuta, za ka ga kamar an kawo muku kusan lokaci ɗaya ne, amma ai kai karan kanka ka san cewa ba wai lokaci guda ɗaya kawo muku ba, an kawo muku a mabambantan lokaci ne. Sanda wannan lantarki ya gudu a cikin wannan waya, ya dinga bin waya da transformer transformer da pole pole, ya iso wurin unguwan abokinka. Amma fa ba za a gane haka ba saboda tsantsan gudun da yake da shi, kawai za a ga kamar ta faru ne faru ɗaya. Bayan nan kuma wato misali na ƙarshe da zan bayar akan haka shine wato ainihin gudun shi karan kanshi sauti. Duk da na faɗa muku a shirin da ya gabata cewa wato sauti bai ma kai kusa da gudun haske ba, amma kuma muka ba da misali a haka, Ta yiwu hankalinka zai fara ɗaukan abun ka fara fahimta. Misali, idan aka ɗauka cewa kai da wani abokinka wanda yake wani ƙasa can, wata uwa duniya, za ka iya kiran shi a waya, sannan ka ce mishi misali "hello". Sannan wannan hello ɗin zai yi tafiya ne fa a wato ainihin a matsayin wavelength frequency daga inda wayanka yake, ya bi wato ainihin network network har ya izo wayan shi, ya shiga cikin wayan shi ce "hello". Kuma duka hakan zai faru fa a cikin wasu daƙiƙu ne, wasu in ce ma ba daƙiƙu ba, wasu milliseconds, wato ƙasa daƙiƙa ɗaya, duka hakan yake faruwa. Kaga idan har ka fahimci haka, kaga wato ainihin haske, gudun haske ba zai baka mamaki ba, tunda wato ainihin kana ganin abin da mutane suka kirkira ma ga yadda yake gudu. Idan muka duba wato ainihin shi karan kanshi Big Bang, bayan Big Bang akwai wasu theories guda biyu, wato steady state theory na cosmology da kuma wato Big Bang theory cosmology. Wayannan theory ne guda biyu wanda suke nuna bayan fashewar Big Bang ta ya aka yi duniya suka warwatsu. Shi steady state theory ya ce wato ainihin duniya ta samu kansa ta warwatsu ne saboda yana wato ainihin duniya, wato falaki yana ci gaba da yin girma, sababbin duniya suna ci gaba da hayayyafa. Shi kuma wato Big Bang theory ya Big Bang cosmology ya ce shi kuma a wato ba wai dan wato yana ci gaba da yin girma shine wato duniya suna ci gaba da bunƙasa ba ne, a'a, duniya suna ci gaba da samun balance ne a tsakankanin su, saboda wato ainihin girman da wato ainihin wannan falaki yake ci gaba da yi. Wasu abubuwan ban san yadda zan turo su ko kuma juyo su su dawo Hausa ba, so amma idan kun fahimta to kaga shikenan. Ina dan saka wani zan wato ainihin ambaci kalmomi uku zuwa hudun fasara shi da kalma ɗaya, amma a zahirance kalmomi da mabambanta ne. Akwai bambanci tsakanin space wato da kuma universe da sauran abubuwa, amma kuma yana fassara su da abu ɗaya. Bayan nan kuma, bayan wannan theory na Big Bang cosmology da kuma steady state theory, wanda kowanne ya gabatar da yanda wato ainihin cosmic expansion ya samo asali bayar faruwan Big Bang shekara wato ainihin biliyan 13.7, wasu suka ce da ɗigo takwas da ya gabata. To abun wato ainihin cosmic expansion shine wato ainihin wato girman da falaki yake ci gaba da yi. Sannan kuma wannan zaka iya ɗaukan misalin shi da kamar misali hura balan-balan. Shi balan-balan in kana hura shi yana ci gaba da yin girma ne, ko ba haka ba? To kaman haka zaka ɗauki wato shi karan kan shi cosmic wato cosmic wato expansion. Bayan nan kuma sai abun da ake kiran shi da space and time bound, wato lokaci da shi ma karan kanshi lokaci, samuwar karan kansa lokaci kenan. Sannan shi karan kansa lokaci shi ma samunsa aka yi, tunda wato babu yadda za ka auna lokaci idan ba don wasu abubuwa da suke faruwa na yau da kullum ba. Misali, wa rana ne yake zaga duniyarmu ne yake zagaye rana, yasa ake iya samun kwanaki 365 da ɗigo 0.25 wato a kowane bayan shekara ɗaya. Kuma kana iya wato ainihin lissafin awanka 24, saboda wato ainihin mu kuma wato wata da yake zagaye duniyarmu da yake wato ainihin juyawa akan orbit nashi bayan yana zagaye rana din, yana iya wato ainihin bawa yana iya bawa ainihin bawa haske baya, ya ko juyo akan haske, ya ƙara bawa haske baya, ya ƙara juyo akan haske, wanda hakan shi ma shi yasa ake samun kwanaki. Sannan kuma watanni ana samun shi ne saboda shi karan kan shi a watan mu da yake zagaye duniyar mu, mu duniyar mu ne yake zagaye rana, amma kuma wata shi yake zagaye duniyar mu. Kamar yadda na bayani a cikin wato ainihin shiri na da ya gabata, na ce iya girman abu iya ƙarfin gravity shi, wato iya ƙarfin gravity shi. Har na ba da misali da kuran ƙarfe, cewa idan babban kuran ƙarfe zai fi kama ƙarfe, idan ƙaramin kuran ƙarfe kuma ba zai kai babban kuran ƙarfe kama ƙarfe ba. Wanda hakan ya saka girman da rana yake da shi sai dai duniyar mu ne mai dawafi, girman da duniyar mu ke da shi kuma sai dai wata ne mai dawafi, da sauran misalan da na bayar a shirin namu da ya gabata. To duka wannan ina so nuna muku cewa hakan ya faru ne saboda wato ainihin wayannan dawafi da sauran abubuwa da duniyoyi suke yi a can wato ainihin falaki ya sa muke iya wato ainihin lissafin lokaci. Amma kafin wannan ai kaga kuwa babu lokaci. To shi karan kanshi lokaci, lokacin samuwar lokaci kenan, da lokaci ya samu asali bayan Cosmic expansion. Sai abu na gaba, wato formation of atom, wato atoms, wato lokacin da aka fara samun kwayar atom irin su proton, neutron da electrons, wanda masana kimiyya na sinadarai na chemistry za su gane abin da nake nufi. Wato shi atom farko kafin a samu quark shine wato kamar wato small indivisible particle da ake da shi a duniya gaba daya, wato karamin abun da ba a iya ƙara raba shi. Komai da kake da shi zaka iya ƙara murƙushe shi ka raba shi, amma shi ne ƙarƙe abun da daga ƙarshe kuma babu wani abun da za a iya ƙara raba shi. Duk wani abu da ka rubuta shi, ƙarshe duk laushin da yayi za a isa atom ne, ba za a iya kuma ƙara fasa atom a samu wani abu daban ba kuma. To kamar haka wato ainihi zan iya baku misali da atom. To shi wannan karan kanshi atom din a lokacin da aka samo shi kenan bayan samuwan cosmic wato ainihin expansion, wato lokacin da duniyoyi bayan da wato ainihin wancan rami ya fashe ya kuma wato ainihin samar da wasu, za a iya cewa ba za a iya rasu duniya ba a lokacin, wasu wato narkakkun duwatsu da suka samu daga wato ainihin wayannan sinadarai da suka daɗe suna da zafi a cikin wannan rami na Big Bang, kamar yadda na yi bayani a cikin wato ainihin shirin da ya gabata. Sannan bayan nan kuma wato ainihin sai aka samu lokaci karan kanshi, sannan sai aka samu wato ainihin atoms kamar yadda na yi bayani, wato proton, neutron da electrons da suke wato ainihin cikin wannan atom din da dai sauransu. Sannan bayan nan shine lokacin da wayannan narkakkun duwatsun da wato ainihin suka samu asali saboda sanadiyar zafi da kuma fashewa da Big Bang yayi. To bayan can kuma shine aka samu wato ainihin wannan narkakkun duwatsu. To wannan narkakkun duwatsu kuma sun zo sun wato ainihin sanyaya saboda wato ainihin da aka suka fashe, sun zo sun yi sanyi, sun wato ainihin daskare, sun kuma wato ainihin sandare. To wannan sandarewa da daskarewa ya sa wato ainihin kowane duniya ya fara mulmulawa. Kamar wato ainihin shi kamar yadda na gaya muku, shi a sama wato ainihin akwai gravity, kuma wannan gravity shi yake wato ainihin dukan dutse, dukan wato ainihin duniya ta kowane bangare, ya sa shi ya mulmulu ya zama kamar kwanduwa, ya zama wato ainihin cycle, ya zama wato ainihin ba cycle ne ce ma spherical, kamar wato kwai ko kuma in ce ƙwallon kafa. Saboda wannan ko ta ina shi sama da kasa, gefe da gefe, yana wato ainihin in contact with gravity ne yasa wato ainihin duniya yake mulmulewa. In ba ka ba, asali duniya ba wai yana da shape na mulmulewa bane, a'a, wannan shi karan kanshi wannan gravity ne mai da shi mulmule. Kuma kamar yadda ku sani, kamar ko da yaushe a wato ainihin rayuwarmu na yau da kullum, inda yake yawancin samun contact, za a ga wato ainihin yana zuwa ya daidaita da abin da yake samun contact da shi. Idan muka ɗauki misalin mu na farko, misali kamar a ce kai wato ainihin kana son saka takalminka, a ce da takalmin nan kana son saka shi, sai kana son tafiya da diga diki akan ka aje takalmin diga, za a ga diga dikin ya fi cinyewa, ko ba haka ba? Duk dai abin da ake son yi na yau da kullum, za a ga wato ainihin wancan abun ya yi adjusting, ya wato ainihin fit into your position na yin wancan abun, na abun da kake yawancin yi da shi din nan, saboda contact ɗin da yake yawancin samuwa da dai sauransu. To sai bayan nan kuma sai wato ainihin haske, inda wato ainihin aka samu haske kenan, saboda wancan maganar da nake muku, da Big Bang ya fashe babu haske, da aka samu lokaci bayan cosmic wato ainihin expansion, sai kuma wato ainihin aka samu abun da ake kira da formation of atoms. Sai kuma yanzu abun da muke da shi na gaba, wato samuwar haske. Shi kuma wato ainihin samuwar haske ya faru ne sanadiyan wato ainihin atoms nan da suke tafiya a sama ba tare da wani komai ya tare su ba. Sannan kuma wato ainihin shi karan kanshi duniyar mu yana da wato ainihin, me zan ce, kaman ba duniyar mu ba, zan ce sama ko kuma in ce falaki a lokacin, saboda ba magana kan duniyar mu. Falaki yana da wato ainihin, me zan ce, kaman hazo, fog kenan, kaman hazo wanda baya iya wato ainihin wato tafiya da garaje. Sannan shi wannan wato ainihin shi wannan wato fog baya kuma bari haske ya ratsa cikin shi da garaje. Amma kuma sanadiyar samuwar wayannan atoms din da suka wato ainihin suna tafiya a sararin samaniya a wato ainihin freely ba tare da kuma ya tare su ba, shine suka zo wato ainihin suka samo haske.
Mai sauraro, kada ka sha'afa, kuma barka da jimurin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Duniyar Kimiyya a wannan mako, wanda muke kasancewa da Muhammad Ibn Abakar, Waton Young Bookster 01, kamar yadda yake a shafinsa na TikTok. Sai ni Munallan Albacirawi da nake jagoranta gabatar da shirin kamar yadda kuke ji. Inda a wannan mako muke ɗorawa akan bayanin kimiyyar samuwar duniya, wanda kuma da ikon Allah a wannan makon za mu karkare, mako na gaba mu shiga sabon maudu'i. Young Booster, mu ɗora daga inda muka tsaya.
Bayan nan kuma sai abu na gaba, wato formation of stars da galaxies. In aka ce star, wato tauraro, in aka ce galaxy kuma, wato abun da yake ɗauke da duka daga duniya har karan kanshi ranan har karan kanshi taurarin, duka suna cikin wani abu da ake kiran shi galaxy ne. Idan na baku misali, zan iya cewa misali Kano yana Najeriya, shi kuma Najeriya yana Afirka, shi kuma Afirka yana duniya, duniya kuma yana wato ainihin abu da ake kiran shi solar system, solar system kuma yana wato ainihin abu da ake kiran shi da space, space kuma yana cikin wato ainihin galaxy. Aka ce galaxy, yawan taurari da suka zagaye wannan wato ainihin shi karan kanshi da wato falakin mun gaba ɗaya, shine wanda ake kiran shi galaxy. Kuma ba wai galaxy mu ne kaɗai har yanzu akwai ba, akwai galaxy mabambanta wanda a cikinsu akwai duniyoyi mabambanta, wanda a cikin duniyoyi akwai taurari mabambanta, wanda akwai kuma watanni, wato wata wata wata, wato wata wata mabambanta. Saboda haka abun sai ka dinga bin shi a hankali kafin ka fahimta, daga bisani ka zo ka fara o haka abun yake da sauransu. Shi wannan samuwar wannan taurari da galaxies din a lokacin kenan aka samo shi, wato bayan gravity ya wato ainihin fara jawo da kuma tura abu ta hanyar force inda na yi muku bayani a baya. Kamar yadda na gaya muku, a sama wato ainihin akwai gravity, iya girman ka iya ƙarfin gravity ka, wanda bayan can ne aka zo aka fara samun wato ainihin taurari da galaxies, saboda gravity da wato ainihin suke wato ainihin wato ja, ko kuma in ce jawo matters. Kuma kamar yadda muku bayani a baya, matters kamar solid da liquid da gas kenan a shirinmu da ya gabata. Saboda haka bayan nan kuma aka samu abu da ake kiran shi da evolution of wato element, wato aka fara samun sinadarai da muka san su a periodic table, wanda suke karanta ilimin sinadarai na chemistry. To wancan a can aka fara samun wato ainihin kowane sinadari a wannan sararin samaniya, wanda wayannan sinadaran wasu suna cikin wato ainihin taurari ne, wasu kuma suna a matsayin wato ainihin heavy metal wato element ne da ake samun su a sandararrun duwatsun da ba su gama sama duniyoyi ba tukunna. Wasu kuma wato ainihin bayan wato tauraro, bayan fashewan taurari aka same shi. A kafin mu ci gaba, kar ku manta duka wa'annan wato ainihi ina muku magana ne akan abun da ake kiran shi da unproven hypothesis, wato theory kenan, abun da ba a tabbatar da gaskiyansa ba kuma ba a karyata faruwan shi ba, saboda babu hujjan da zai karyatawa, babu kuma hujjan da zai gama gaskatawa. So kawai da za mu ɗauka a matsayin shine kauli mafi rinjayi na samuwar duniya. Na gaba shine formation of planet da kuma solar system. Bayan can ne wato ainihin bayan duk wayannan abubuwan ya faru, wato shekaru biliyan 13.8 da ya wuce, sai kuma bayan ɗawan lokaci da aka ɗauka ana samun cosmic to ainihin explosion, ana samun su wato ainihin time existence, ana samun wato atoms formations da kuma evolution of element da dai sauransu. Bayan shekaru biliyan 4.6 sai kuma aka samu abun da ake kiran shi da wato ainihin solar system, wanda aka ce solar system shine lokacin da aka samu rana da kuma sauran duniyoyi da suke wa rana ɗawafi. Sannan shi wannan solar system ɗin yana jikin galaxy ne kuma, wato ainihin galaxy da na yi muku bayani a baya. Bayan sanda galaxy ya samu, sai kuma bayan lokaci, duk wani abu sun ɗauki lokuta mai tsayi, saboda ba lokaci ne abu da ya faru a lokaci ɗaya ba, an ɗauki lokuta ne mai tsayi na biliyoyin shekaru ana samu wato ainihin, ko kuma ce suna ci gaba da wato ainihin canja formation, wanda ake kiran shi da evolution, wato ma'ana from one state to another, ba a siffan sunan suke koma wani siffa, ko kuma a yanda suke canjawa wani wato wani abu daban, saboda wato ainihin abu na kiran shi da wato saboda wato ainihin contact, external contact da suke samu, sinadarai da dai sauransu, yasa suke wato ainihin canjawa daga wani abu ɗaya su kuma wani abu ɗaya. Bayan can kuma shine sai aka samu wato ainihin rana da kuma wato ainihin planet wanda muke da shi na Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus da kuma Neptune. Saboda ban kira Pluto ba da kuma Eris, Saboda ana tunanin su ba watanni ba, su ba wato ainihin duniya ba ne, saboda sun yi ƙarfi, sun yi ƙanana su zama duniyoyi. Saboda kamar Pluto ya kusa kai kamar Phobos da kuma Deimos na wato ainihin dutsunan da shi karan kanshi wato Mars yake da shi ma, kusan girman su ya kusan zuwa ɗaya. Bayan kuma ai bayani akan wato ainihin watanni da wato ainihin duniyar Saturn da duniyar Jupiter take da shi, wanda sun kusa kai kusan guda 100 da sauransu, wanda a cikin wayannan watanni da wato ainihin duniyar Jupiter take da shi, akwai watan da ya kusa kai girman duniyar Pluto. Saboda haka ba za a ce wai Pluto duniya ba ne, ba za a ce kuma ɗayan nan na Eris shi ma duniya ba ne. Ba mu sani ba ko suna ci gaba da bunƙasa ne, wanda wato ainihin har yanzu maganan da muke da ku akwai wasu duniyoyin da suke ci gaba da bunƙasa. Ba za mu iya cewa suna, za mu iya cewa suna ci gaba da bunƙasa, za mu iya cewa kuma mu ne muke hango su a lokacin da ya wuce, saboda na'urar hangen nesan mu da ne bayani a shiri namu da ya gabata nake cewa wa'annan na'urorin hangen nesa na'urorin da suke hangen abin da ya wuce, saboda suna hango abu na cikin lokaci, shi kuma lokaci tafiya yake yi, wanda za mu iya cewa iya inda muka hango, iya lokacin baya da muke iya gani, iya inda muka hango, iya lokacin baya da muke iya gani. Hakan yasa zan iya cewa ko duniya suna cigaba da bunƙasa ne, ko kuma mu ne muke hango abubuwan da wato ainihin ya gabata. Bayan nan kuma sun da ƙara ɗaukan wasu lokuta masu tsayi, sannan kuma wato ainihin duniyar mu bayan a farko duniyar mu yana nan wato ainihin farko yadda duniyar mu fara samun ya fara yake lokacin yana nan kamar narkakken wuta ne. Sannan kuma bayan nan sai aka zo aka samu wato ainihin kamar an ci a ce shi wannan wuta din ya zo ya daskare, ya zama kamar dutse ne, narkakken dutse. Wato a bayan nan kuma sai aka zo aka samu wato ainihin abun da ake kiran shi da so element na nitrogen da kuma element na wato carbon. Bayan nan kuma ana ci gaba da wato ainihin tafiya a haka, bayan wasu miliyoyin shekaru wato ainihin sinadarin oxygen, hydrogen suka bayyana da sulfur. Sinadarin oxygen, hydrogen da sulfur da suka bayyana, sai aka fara samun abu da ake kiran shi da wato ainihin fog formation. Daga nan kuma aka zo aka fara samun wato ainihin support of life, wato ruwa kenan. An zo an samu ruwa daga baya, kaman to ainihin bayan miliyoyin shekaru da suka wuce, kusan miliyan shekara miliyan 500 kenan. Bayan nan sai bayan nan kuma da aka zo aka samu wannan ruwa ɗin, sai wato ainihin aka fara samun halittu. Kuma wasu masana kimiyya suka ce cewa kowane halitta ya samo asali daga halitta guda ɗaya. Kowane halitta ya samo asali ne daga wata banda ke kira wani one common ancestor, idan muka karanta morphology da dai sauransu. Amma kuma ba za mu iya karyata haka ba, shi ma ba za mu iya gaskata shi ba. Amma kuma bayani na wato ainihin masana kimiyya da suka ce cewa kaman wato halitta ya samo asali ne daga ruwa, kaga kenan ya zo asali ya zo daidai da wannan aya na cikin Suratul Nur ne ko da yake bayani ke cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah ya halitta, ya halicci dukkan wasu wato ainihin halittu daga ruwa. To kaga ai kaman ya zo daidai ne da abun da wato ainihin Qur'ani ya faɗa shekara 1400 da suka wuce, tun kafin samun wayewar kai. Kaga wato ainihin kimiyya ƙara ƙarfafa addini yake yi, ba wai yana kushe addini ya tafi gefe ba. Sai dai dama wanda asali suke yaki da addini su ne za ga suna kushe addini ya zama gefe. A bayan wasu miliyoyin shekaru aka zo aka yi zamanin su a wato dragon, wanda shi ma wato ainihin based on theory ne, ba a tabbatar da shi ba. Sai aka zo aka yi zamani akan wato ainihin wato dinosaurs. Su kuma wannan an tabbatar da su saboda an ga kashushuwan su a wurare da dama, kuma su ma sun kai wato ainihin shekara miliyan 400 da suka wuce da yin su da faruwar su kenan. Sai kuma aka zo aka fara samun sauran halittu da kuma mu karan kanmu halittu na 'yan adam a duniyar wato ainihin Earth. Kuma hakan ya samu asali ne saboda wasu sinadaran da duniyar Earth yake da shi da wato ainihin yake supporting na life existent, ma'ana yake iya sa abu mai rai ya rayu a wannan duniya. Ba shi yasa za ga yawanci sauran duniyoyi aka ce ba za a iya rayuwa cikin su ba, saboda babu wasu sinadarai wanda shi karan kanshi abun halitta yake nema don ya rayu. To a kun ji takaitaccen bayani ta yadda wato ainihin duniyar da namu da muke ciki a yanzu ta samo asali tun daga Big Bang. Kuma idan ba ku manta ba, na gaya muku wannan unproven hypothesis ne, akwai kauli mabambanta akan haka. Saboda haka zai iya yiwa abin da malamin ka gaya maka kuma naka da sacin da kaje gai daban yake da wannan. Ba don komai ba ne, saboda babu wani wato ainihin takamaimai Wato wanda zai ce maka ga yanda duniya ya samu asali yana da tabbaci, babu. Bayan nan kuma abu na gaba shine akwai wasu tambayoyi har yanzu wanda su karan kansu masana kimiyya sun kasa amsa ma wannan tambayoyin, ba don komai ba saboda ba su da amsan su, ko ba haka ba? Wato ainihin a taƙaice duniyar mu ya samu asali ne daga Big Bang, wanda ya zo, wanda Big Bang ya faru ne saboda sanadiyar wani wato ainihin rami mai cike da ƙarfi da kuma zafi wanda ya zo ya fashe. Daga ƙarshe kuma aka zo aka fara samun transformation, ma'ana tun daga duniyar mu yana matsayin, tun daga duniyoyi suna matsayin narko na wuta saboda fashe wanda suka yi da ƙarfi da zafi, ya zo ya koma wato ainihin kaman busasshen wato ainihin dutse da bayan ya narke. Bayan nan kuma biliyoyin shekaru, biliyoyin shekaru suna ta transformation, suna ta transform, ma'ana suna canja kamanni daga wuri ɗaya suna koma wani wuri. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.
Tammat bihamdillah. Mai sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. A wannan makon a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan zango, inda muka kawo ƙarƙarewa ba don mun kai ƙarshe ba, sai dan mai sauraro mu baka ka numfasa. A tara da mu a wani mako mai zuwan Allah ya da domin jin inda za mu shiga wani sabon maudu'in tare da Young Booster Owen kamar da aka ci. Sunana Munulon Albacirawi, nake fatan mu haɗa a makon na gaba da ikon Allah. Da haka nake cewa tamat bihamdillah, na yi nan.